Duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Ni dan? Oh, Suleiman kaɗai ake sawa.
Allah.
Eh to, faɗan in kina da shi.
Baka ji an Suleiman ɗan Dauda. Kaga suna biyu kenan.
Me?
Suleiman ɗan Dauda.
Suleiman ɗan Dauda. Me wani Suleiman ɗan Dauda yake ce wani ɗan ƙauye?
To ai ni ba ka ji an ce Sadiya, tsofaffi ne suke kira na.
Ah, ba wani tsaffi na ake cewa Sadiya. Ni Sadiyan ma yafi mun daɗi akan Halima. Saboda haka Sadiya zan riga kiran ki da shi.
To, ikon Allah. Sadiya, wai, ba ku da ɗan wani abu ne a gidan abinci? Kin ji ciki na kuwa yadda kika san ana yaƙi yunwa a cikin cikin nan nawa.
Wallahi inna ba abinci. Saboda Asabar da Lahadi ba ma girki. Sai dai mu je restaurants mu ci abinci mu dawo.
Oh Allah, Sule har yanzu yana nan da shashancinsa. Wani irin restaurant, wani irin abinci ne. Sai an je an ci shi a waje. To yanzu ya zaki da ni?
To, yanzu ina da ɗan canji. Bari in je in samu Bala ya je ya siya miki wani abu da koda biskit da lemun ne sai ki ɗan sha.
Ni ba zan ci wani biskit ba. Halimatu, ke me kike da ba za ki tashi ki girka min abinci ba?
Kai, ai ba ma girkir Asabar da Lahadi ɗin nan. Ai ya hana. Ya ce duk wanda ya zo ranar weekend ba zan masa girki ba. Kuma kin ga ke kika ja mun kunne kika ce in dinga masa biyayya.
Sadiya. Sadiya. Sadiya.
Kana ta faman ihu, gani.
Haba dan Allah.
Haba.
Ke yanzu sai maƙogwaron mutum ya kusan fashewa saboda kiranki a gidan nan. Wannan wani irin abu ne?
To gani, me zan ma?
Ba na abinci da Allah in ci, yunwa nake ji.
Abinci? A ina?
A inda kika aje.
To ina ka ajiye in je in ɗauko maka?
Wai ke yanzu daga kiran ki kawai in ce ki je ki ɗauko min abinci shine ki nema ki faɗan baƙan magana?
Aike na fa kai. Sai ka gaya mun inda abincin yake in je in ɗauko maka. Eh?
A inda kika ajiye. An nake son ki je ki ɗauko ki kawo.
To bari ka ji gaya maka. Ban taɓa ji inda aka ce wajibi na ne in dinga dafa maka abinci. Wajibinka ne ka je ka kawo a cikin gidan nan, ka kawo abinci ka aje, in na ga dama in girka, in ban ga dama ba, ba wanda ya isa ya sani dole. Kai bari ka ji gaya maka. Na rantse da girman Allah ne ba zan ƙara yin wata wahala a cikin gidan nan saboda wani ƙato haka kawai in dinga wahala, ba zan dinga yi ba.
Ke? Wa yake kira da ƙato? Daga cewa ki ɗauko min abinci, waye gardi tukun? Ni ne gardi? Ni ne gardi?
Mugun gardi ma kai.
Ni ne gardi?
Gardin an faɗa. Tsoron ka ake ji. Na faɗa na ce ba zan ƙara wani gardi bauta ba.
Sai na fasa miki kai a nan gidan kin ƙara ce mun gardi. Ni za ki kalla saboda wannan yarinyar ta mare na ina ƙyale ta? Ni za ki ce wa gardi? Ni? Ni?
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Inna, ba dan karki ce ne miki ba daidai ba. Wallahi je da tuni na kori yarinyar nan na tura ta gidansu. Yarinya ita ba tsafta ba, ita ba girmama na gaba ba, ita ba girki ba, yarinya babu da'a, ba ta ganin girman na gaba. Gaskiya ni Laila ba haka take min ba.
Yawwa, Ai an zo gurin, har yanzu tunanin matarka na baya kake yi. Har yanzu in Sule baka fitar da matarka daga cikin ranka ba. Ka yadda cewa yanzu baka tare da ita, wata kake tare da ita, ita ce matarka a yanzu. Ka yadda Sadiya ce matarka ba Lela ba. Sule, ka kiyaye ni, ka fita daga idona.
Inna, ni fa ba magana nake akan Lela ko in ce har yanzu ina na damu da maganar Lela ko na sa Lela a zuciya ko ba haka nake nufi ba. Na farko dai inna, Lela na da tarbiyya da girmama na gaba. Wannan yarinyar ba ta da tarbiyya, ba ta kuma girmama na gaba. Na biyu, Lela duk lokacin da na tsawatar mata akan abu na ce bari to ta bari, yi ta yi. Lela na da ɗa'a, wannan yarinyar kwata-kwata ba ta da ɗa'a.
To Sule, yanzu kake nuna min kai ka auro matarka mai da'a, na koran maka ita, yanzu na kawo maka mara da'a ko? Ni yanzu mara da'a na auro maka. Abin da kake so ka ce kenan. To billahi lazi Sule ka kiyaye ni. Ka fita daga ido na in rufe. Ka fita daga ido na a rufe, ka kiyaye ni. Ka san kai baka wuce duka ba, baka wuce in mamake ka ba yanzu in mammare ka. To ka kiyaye ni. Ka fita ido na. Wannan wani irin tsari ne? Ka kawo tsari mai yawa rututu kana yi. Wannan ba ilimin su ɗaya da wancan ba. Wannan ilimin ta bai kai wancan ba Sule. Sai ka sassauta mata, kai dai ka yi mata daidai abu da dai ilimin ta. Ka ɗora ta akan tsarin da kake so, ka bi ta a hankali, sai ka ga ka zauna da ita daidai. In kana son zaman lafiya, kana son kwanciyar hankali, to ka zauna da matarka lafiya lau. Ka san cewa wannan ba Lela ba ce, wannan Sadiya ce. Ka ji na gaya maka.
Shikenan inna, na ga ranki ya ɓaci, ki haƙuri. Zan gyara. Amma kuma dai inna ina son ki jawa yarinyar nan kunne. Ki ja mata kunne, ya kamata ta sani ni ba sa'anta ba ne ko da ba aurenta nake ba. Ai na girme ta. Yarinyar nan dududu yaushe ta girma? Lokacin da kike aika na wajen gidan babarta dududu yarinyar nan ƴar ƙarama ce lokacin. Amma duk abin da ya fito daga bakinta ba ta tauna magana, sai dai in ji shi kawai ta harbo min shi. Duk abin da ta ga dama shi take yi min, tana ganin kamar sa'anta ne ni. In na ce mata bari kamar daɗa hura wutar yi nai.
To shikenan mai da wuƙar. Naji. Zan mata faɗa. Zan mata magana. Kai ma kuma ka kiyaye. Ka daina yin abu zafi zafi. Dokokin da kake kafa yayi yawa Sule. Ka sassauta shi. Ka ji ko? Zan mata faɗa. Shikenan ko?
Shikenan. Hello, Musa. Kana ina ne? Ga nan fitowa. Ga nan.
Ke Halima, ke Halima, ki ji ni da kyau. Ba zai yiwu in rufa miki asiri ke ki nemi tona min asiri ba. Ya za a yi daga yin aure wata 2 rak duk ki bi ki canja hali? Eh? Tunda kika ga yaron nan ya kawo ƙorafi, ya kawo ƙara, to abin ya kai inda ya kai, dan shi bai fiye kawo ƙara ba.
Na ji inna. Wallahi tallahi ni fa ban masa komi ba fa. Kin ga ranar man gaya miki wulakancin da ya mun? In gaya miki kanwata ta zo da wata matsala, in gaya miki baki ga cin mutuncin da ya min ba. Ranar ma a gaban kanwata nan nace masa za mu je ango, har da shi fa za a je bikin nan. In gaya miki baki ga zazzagi nan, in gaya miki ya ci min mutunci, ƙarshe man gaya miki ya hana ni zuwa bikin. Ta tashi ta tafi. Sannan kuma ya dawo, ina abinci na? Ni kuma na je anguwa ban dawo da wuri ba. Na ce masa ni ban yi girki ba, baki ga irin shouting da faɗan da yake yi ba. To saboda Allah ina kika taɓa gani a addini ma an ce in dinga masa girki kullum?
Au. Abincin ma ba za ki yi ba? Haka kika ga Zainab ta ne wa Musa? Ai ban taɓa ganin ko Zainab ta yi wa Musa haka ba. Sai ke kika ƙirƙiro naki hikima kenan? Ba za ki girka abinci ba?
To ke kuma inna me ya ka zancen iyaye fi sabilillahi?
Saboda su ne sa'o'ina.
To ai ni ce a gaban ki yanzu.
To kin san Allah, ki iya bakinki, ki san me zaki magana, ki san da wa kike magana.
Inna, na ji, ki yi haƙuri. Amma wallahi gaskiya ya kamata a ce tare kika yi mana faɗan nan. Ya kamata a ce gashi gani ki tambaya wa yake da problem, amma ba wai ni kaɗai zaki dinga sa a gaba kina gaggaya maganganu ba fi sabilillahi. Kuma wallahi in gaya miki mutumin da baki gan shi ba yana da shegiyar rowa, in gaya miki. Sisinsa baka isa ka samu ba. Nan fa in gaya miki abinci ya ƙare. Sadiya, ki shiga store ki ga meye meye ya ƙare. Haka zan je in gaya miki in rubuta in lissafa in kawo mishi, shi zai je ya siya duk abin da ya dace a cikin gidan nan ya kawo.
To yanzu da kika rubuta kika kawo mishi ya baki ya je so ba laifi yayi kenan? Eh, ke so ki sai an bashi kuɗi a hannu?
Ba wai sai an bani kuɗi a hannu ba.
A'a, to me ke nema?
A'a, kenan ni akuya ce? Kawai abinci za a dinga kawo mu in dinga ci a cikin gidan?
Haba inna, ke ma fa mace ce fa, ya kamata fa ki gane fa. Mutum fa yana da wani abin da ransa yake so fa, ko ba haka ba?
To kin buƙaci wani abu ne bai baki ba?
Ƴan bokon ma ba haka suke ba inna, dan Allah ki masa faɗa. Kin gani da ke mu biyu mun yi wannan abu.
To abin da ke so da ke, ki shiga hankali ki kiyaye ki kiyaye ki ki kiyaye ni.
Ni yanzu ki je ki bari in je kawo miki abinci. Ya zo ki masa faɗa, ni ba zan iya wannan abu. Ya na ganki da sassafe na ya su Hajiya?
Na'am anti. Anti, kowa lafiya ƙalau. Anti, baba ne ya turo ni gurin ki. Anti, kin san zan koma makaranta, hutu ya ƙare. To, kayayyakin kwalliya na sun ƙare, powder na ya ƙare, creams ɗina duka sun ƙare. Kayan provisions ɗina ya ƙare, ko a school store ɗin da na bar kayan abinci gaba ɗaya ƴan cheesy cheesy ne na bari.
To ke yarinya ƙarama ce har yanzu kina cin cheese?
Ah anti, na cin cheesy mana. Yawwa anti, ina dogayen rigunan can da na ɗinka wancan karan? Anti, wallahi duk sun tsufa. Duk sun tsufa, ba zan iya sakawa ba. Ga ƙawayena yanzu duk sun caccanza kaloli kaloli. Kin san ƙawaye yanzu in koma makaranta ai ta gulma. Ban ma canza kaya ba. Shi ne da na gaya wa baba kenan ya ce in zo in faɗa miki. Shi ne na taho.
Ban gane baba ya turo ki a guri na kamar me?
Eh,
To me ce?
ki ban kuɗi.
Cewa ce ki zo wurin karɓa kuɗi? Hey! Mm. Ke, to bari mu in kira ki da sunan ki na asali Rukayya. To bari ki jin gaya miki to fili. Kin gani a cikin gidan nan? Sisi ba na maganin sa. Ba ni da komi in gaya miki ni ma ta kaina nake.
Anti, wani irin magana ne? Ni kawai ki fito fili ki ce in ba za ki bani ba ko ba za ki bani ba. Amma anti, wallahi a dai gidan nan ko makaho ne ya lalaba cikin falon nan zai ji dan ƙarerriyar daular da ke cikin gidan nan. Ba za ki ce masa baki da kuɗi ya yadda ba.
Na iya.
Ballantana ni da nake gani da ido na, ina ganin suturar da kike sawa, abincin da kike ci, motocin da mijin kike hawa da gidan da kike, sannan ki ce min baki da kuɗi. Haba anti, kawai ba za dai ki ban ba.
Eh? Na yadda. Wallahi na yadda in aka ganka a cikin sutura kwana kake kana ce baka da komai ba wanda zai yadda da kai. Wallahi na yadda da wannan zancen. Yanzu ke saboda Allah Rukayya ni da ke uwar mu ɗaya uban mu ɗaya na gaya miki matsala ta ba za ki yarda ba. To bari ki ji in dai wannan mutumin da kike ganin sa. Wannan mijin na da kike ganin su ko to wallahi in gaya miki shi da Buhari duk ɗaya ne. Kina masa kallon ɗan boko ko? To wallahi in gaya miki wayannan a ƴan boko ma daban yake.
Anti?
Sisinsa baki isa ki ci ba. Babu abin da zan ɓoye miki ke ƙanwata ce. Kin ga kamar baƙo zai zo gidan nan? To ko ka buga ka gaya min in na dafa abincin ajiye maka ko kuma idan ka zo sannan ya ba da go ahead in je in maka girki.
Ha? Kuma kike zaune hakan?
To fita zan yi? Ba aure na yi ba?
To.
Kin san dai a'a ce auren kaddara to in mai hakan ga miki kawai dai aure ta zan yi zaman aure sisi ba na samu a gidan nan.
Yanzu yadda nake ban da ko naira, ke baki da ko naira anti.
I'm telling you sisi ban da shi.
Anti, kin san me damuwa ta? Yunwa nake ji, ciki na wani ƙugi ƙugi yake.
Je ki kakulo kicin ɗin nan na san dai akwai kayan abinci akwai indomie ki je ki girka ki ci.
Kiyaye, kai aure baka da kuɗi? Wallahi ni ba zan irin wannan auren ba.
Wallahi kin babu to ai to auren me zaki auren me kuɗi zaki? To Allah ya kyauta mu da mun yi auren tsiya.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Ai ranka ya daɗe, ina gaya maka mutumin nan karaya biyar.
Biyar?
Bi a kafaɗa, bi a uku a cinya. Kawai tsautsayi ya kai shi ba sai ya hau a daidaita sahun mai farfaɗiya ba. Sun ɗau hanya sai farfaɗiya ta tashi.
Wannan shine dalili, Bala, da yasa ake cewa idan riƙe wannan
To, wannan ɗin ko?
za a yi koyi tuƙi sai an gwada ƙwaƙwalwar mutane. Saboda haka zai ba da dama a samu a san wa ya kamata a bashi lasisin tuƙi. To amma saboda ƙasanmu nan San zuciya na wasu ma'aikatan yayi yawa, sai a gaza yi saboda wani in ya zo da kuɗi ko wani abu haka riƙe sai a yi masa. Wannan abin da na baka. Idan ka tafi inda muka je kwanakin baya na nuna maka can supermarket ɗin da muka tafi tare, ka je ka miƙa musu wannan, akwai yara da suke zuwa su kwaso abu akan kanta. Zai haɗa ka da su shi kashiyan, ka ce turo ka akai. Idan ka bashi takardar nan sai a je a kwaso kayan. Bayan an kwaso kayan, wannan kati da na ɗan baka a hannun nan sai ka bawa shi mai ba da kuɗin. Mai wato wadda ake biya kenan. In ka bashi sai ka ce masa pin ɗin na nan a ƙasan, na yi rubuta pin ɗin a ƙasan nan. In ya ga pin ɗin zai zara kuɗinsu su baka kayan sai ka dawo da shi.
To, ranka ya daɗe. Ni dai in ba dan abin nan ba sai in ce yanzu duk yawan kayan nan a ce kuma a gama saboda rainin hankali in miƙa musu roban nan.
Bala, wai kai yaushe za ka shigo birni ne? Ba ca ne ka je ka samu mutanen nan sun san me za su yi ba.
Eh.
To ka je ka samu.
To amma bisa shawara in fara miƙa musu roba sannan in ebo kayan ko?
Kai ka fiye abu kamar wannan, mun je da kai, tare da kai fa muka je aka biya abin.
To ai baka abin nan ba yallaɓai.
Mene?
Kuɗin mota mana.
Au. Lillahi wahidul qahhar, na manta ai. Sadiya. Da Allah a kan dressing mirror na ajiye 1000, ki ɗauko min mana. To dai sai ka yi a hankali. Kaga kai ma yanzu zaka tsallake titin na babban titi.
Allah.
Kar kuma wani mai farfaɗin ya zo ya tafi mar da kai.
Ha, ai ni da a taya nake fitowa.
To. A an wuce.
Gaskiya dai ni na fi son Laila.
Ah. Ala kenan.
To, shikenan. Shikenan.
Sadiya. Wannan wani irin wulaƙanci ne.
Me aka yi ma?
Dan na ce ki je ki ɗauko min kuɗi akan dressing mirror, kin zo maimakon ki bani kuɗin a hannu sai ki jefa min a jiki. Ke yaushe zaki yi hankali ne? Yaushe zaki gane ni shugabanki ne, ya kamata ki girmama ni a matsayina na mijinki?
To, shiga ba. To kai ma yaushe zaka gane, yaushe zaka gane ka daina wannan surutu? Gwanin tafa ne maka fa. Aike na kai na ji na ɗauko maka kuɗi na kawo maka, to menene kuma? Me matsalar ka a wajen?
Inda kin san zaki jefa min ne sai ki ce min ba za ki je ba. Is better ni na tashi na je na ɗauko kuɗi da ke min wannan wulaƙanci. Ya kamata da Eh, wulaƙanci ne.
Wannan wulaƙanci ne? Ah. Sai ne sai wahala.
Yallaɓai. Yallaɓai, mun ga bana fa. Ni da kai mun shiga uku.
Ka shiga uku, mun shiga uku ko na shiga uku. Ka ga daidai. Yarinya bata san girman mutane ba, bata san darajar mutane ba, gani take kowa sa'anta ne.
Ita waccan ga ta zankan zankan ba kai ba. Ita kuma wannan ga ta dukul sai bala'i.
Bala, Bala. Duk fa mutumin da ya ce zai taɓa Laila za mu ɓata da shi. Laila dai ko babu komai tana baka abinci sau uku.
Gaskiya.
Laila ko babu komai ai tana ganin girman ka, kai dai ka batta da masifa. Laila duk qualities da ya kamata a ce na kirki Laila tana da shi, wannan yarinya tana da shi ne. Wannan wa take ganin girma? Ni ma bata ganin girma na bare wani. Daga kayi magana ka ce za ka yi korafi akan halayyarta, inna sai ta hau sama. Ta inda ta shiga ba ta take fitowa ba, ta ce kana nema maka ciwo yarinya mutunci, ita ta ɗauko yarinya mai ladabi, kai ka ƙi ka wannan me kai haka kullum nake fama wannan.
Kuma magana gaskiya, nan zan leƙo da almuru in ce abinci, sai ta ce ba ai ba.
Gani take tare na kowa bata isa a ce daga an taɓa ta inna ta yi ta ihu tana cewa yarinyar tana da kirki tana da ina tarbiyya na.
Gaskiya na shaida. Almura.
Baka isa ka taɓa ta ba.
Jaraba?
Mun ga jaraba.
Waye jaraba?
Baka isa ka taɓa ni.
Amma kai da Suleiman ka ji kunya wallahi. Mai gadi, kaman mai gadi kake zagin matarka. Amma wallahi bala kai mugun munafiki ne. Zan yi maganin ka a cikin gidan nan, ka san ni kamar yawan cikin.
Bala tashi tashi.
Yallaɓai, zan ɗan wuce.
To tashi.
Eh, zan wuce.
Ka fi iska wucewa. Ai munafiki bai ji daɗi ba, kuma ba za a ba da abincin ba.
Ah, sweetheart. Ni yau me zaki dafa mana ne?
Eh to kaga da jiya ne na zaɓa abin da aka dafa. Yau kuma kaga ya kamata kai zaka zaɓa mana abin da za mu girka a cikin gida.
Gaskiya ne. To bari in tunanin in gani.
To.
Dambu zaki dafa mana yau.
Aka sa ni na shaƙi dambu.
Au, baki iya ba ko?
Dambu fa kace?
To in ma dai baki iya ba yau sai kin koya kin dafa mana a gidan nan.
Mamakin dambu.
Oho.
Dai ai dai to ai kuskus dai ba damuwa, ka san duk ɗaya ne da dambu.
Ah, kuskus daban dambu daban. Ke dai baki iya ba ko? Bari in wuce in tafi ko? Kar in yi latti.
Eh to dama na manta ban gaya maka ba. Ina so in je gidan su kawo Musa. Barka, matar shi ta haihu.
Wato ke sweetheart, ba za ki tashi kawo uzurin fita ba sai kin ga mutum ya shirya tsab zai fita. Yanzu dai kawai so kike ki delayin ina in jira ki ki sa na makara tafiya wajen aiki ko?
A'a, to ai yanzu ba ban ce dole ka kai ni ba. Zan iya tare abin hawa in hau in je. Ba damuwa.
To tafaddal. Gwara.
To godiya nake, sai kai mu addu'a Allah ya kai ki lafiya.
Gashi. Kuɗin adaidaita. Ni na tafi.
To kuɗin barka fa. Haka zan je.
To nawa ake ba da kuɗin barkan ne? Ba 500 ake ba da ba ne kam ni?
Wa? Ai wannan tun 1977 ne ake wannan ko 1970 ne ma.
To abin da za a yi? Bari ga 4,000.
A'a, mistake kai wannan 3,000 ne.
Ɗayan kuma na adaidaitan in aka haɗa.
Au to huɗu, eh huɗu haka akai. To shikenan, Allah masa albarka.
To, bye bye.
Na gode. Bye bye.
A da lafiya.
Mhm.
A gaishe mun da su. A ce ne musu barka ni ma.
Za su ji. Za su ji. To shikenan. Za ka dawo ka ɗauke ni ko?
Eh, insha Allah.
To Allah ya kiyaye.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Hello, Bala. Shigo, ina son ganin ka da Allah. Shigo. Shigo, shigo, shigo ciki. Ƙaraso ciki, ina falo. Alaikum salam.
Sai na ji waya bagatata. Wato, na sa ta caji ba na kusa. Ka san can unguwannin namu na talaka ba babu wuta suke.
Bala, ni ba abin da na tambaye ka ba kenan.
To,
Yaushe Halima ta fita ne?
wace ce kuma Halima?
Matata mana, Bala.
A ka ce amarya. Eh, amarya ina jin dai tsiranku da fita bayan ka fita ina jin bai fi da minti 30 ba.
Minti 30.
Kwarai.
Kana nufin wajajen ƙarfe 9 ta fita kenan.
Kwarai kuwa. Lafiya dai?
To ka san inda ta je?
A'a ina wane ne? Da dai zo za ta fita na ce to a da lafiya. Ni na taro mai mashin ba.
Na yi mata kira ya fi 100. Ba ta ɗaga wayana ba. Na kira inda ta ce za ta. Gidan wata ‘yar uwarta ce nan a Ƙoƙi. Ta ce an yi haihuwa a gidan za ta je barka. Na kirawo gidan, na kirawo gidansu a Zaria. Babu ko ɗaya, sun ce su ba san inda ta je ba. Sun kirawo gidan sunan sun kira ni sun ce ai an ce ma bata ƙarasa can ba. Kuma ni ta ƙi ta ɗaga wayana. Wannan irin yarinya ce.
To kuma ka buga waya can Zaria?
Na buga Zaria. Ai Zariyan na buga suka kirawo gidan da za ta je barkan suka ce bata ƙarasa can ba.
To amma dama dai ko can gurin innanka.
Me zai kai ta gidan innata? In za ta tafi gidan innata ba sai ta yi min bayan ta ce za ta ba?
Irin yaran nan 'yan zamani fa sai dai haƙuri. Irin wannan fella-fellan da ka ɗebo sai abin da ka gani gaskiya.
To amma ai wulaƙanci ne wannan, Bala. Yaya ga inda kika ce min zaki? Na amince ki je tun da zumunci zaki je ki sada. Baki ƙarasa gurin ba. Tun ƙarfe 9 ta fita. Ƙarfe 9 yanzu fa ana maganin ƙarfe 6 saura wasu 'yan mintuna yanzu nan za a yi magarba. To ban san inda ta je ba. Bata kira wani ta faɗan ta ban uzurin ko matsala ta samu ko wani abu ya faru ba. Wannan lokacin da ake ƙoƙarin a riga sassa idanuwa a kan titi irin abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar nan.
Na san yanzu ina ta je kuma me zai faru da ita. At least ai ta yi min ko text ta ce na ƙarasa wani guri ban samu na je can ba. Sai hankali na ya kwanta. Ta kira mi a daidaita kaji ina za ta, ta faɗa miki inda za ta.
Ban ji ba.
Bari in kira ina. Ina zuwa.
To.
Hello? Inna? Wannan yarinya ce fa. Tun wajajen ƙarfe 9 ta fita ta bar gida. Ni bata kira ni ta faɗa min ta ƙarasa inda za ta lafiya ba. Na kira wayanta ya fi sau 100 tun ƙarfe 12 na rana nake kiran wayanta. Kin ga yanzu ana maganar magariba ake ƙoƙarin. Bata zo ba, bata kira ni ba. Na ji shiru ina ta kiran wayanta ba a daga. Wannan wani irin abu ne saboda Allah. A'a, ce min ta yi za ta gidan ‘yar uwarsa na nan koki an yi haihuwa za ta je barka. Na kirawo gidansu a Zariya suka ce min a'a ai bata ƙara sama gidan barkan ba. Ina kuma ta kiranta kusan awa 7 ko 8 ina ta je. To shikenan. A'a shikenan tunda kin ce in bari in ban miki na ban miki a hannunki. Ba ni ban ƙaciya komai ba. Shikenan shikenan.
To Allah ya kyauta. Labai, labai. Na ce bata bar abinci ba na dare.
Bala da Allah je ka. Je man.
To shikenan. A huta lafiya.
Haba da Allah, kai ga abin da yake damun mutum kai kullum sai ci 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 ci. Baka da wani aiki, baka gani yadda kake ta hawa.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Na gaji wallahi. Wannan wani irin wulakanci ne. Yarinya na kira ta na kira ta fi sau 100. Daga ce min za ta fita ta je barka tun ƙarfe 9 na safe yanzu ana magana an isha ake magana. Wannan wani irin wulakanci ne yarinya nan duk abin da ta ga dama shi take yi. Na kirawo gidansu a Zariya sun ce sun ma kirawo gidan da za ta je barkan amma ce bata je nan ba. Kin ga tana sane kenan ta fita yawonta ta tafi inda take son ta je. Kuma na kira ta su kusan 100 ina adalci ya kamata a ce ta kirawo ta faɗa min ga halin take ciki. Yanzu in ta zo saboda wulakanci ji za ta riga yi ita ta yi daidai don me yasa za a riga takura mata? Wannan wani irin rayuwa ne. Ni wallahi hali yayin yarinyar nan ya ishe ni inna, wallahi ya ishe ni.
Sile, wallahi tallahi ni kaina yanzu kaina ma ya juya na ma shiga wani tunani. Kawai abin da nake gani yarinyar nan ba lafiya ba. Don komai rashin hankalinta da wautarta da rashin mutuncinta ba a ce ta fita ba ta sanar da kai ba kuma ta je ta kai dare irin wannan. Ni dai kawai abin da ke gani ba lafiya ba ne.
Halo, Ladidi? Ladidi ta yana jaje. Uwar ɗakina ce ta mutu.
Kai?
Billahi lazi zaman makoki muka fara. A'a ba a sanar da mutuwar ba. Tukuna dai muna jira. Eh. Ta yana jaje mai bani tuwo ta mutu. To shikenan.
Bala?
Na'am, Hajiya.
Wa ce maka ta mutu? Kawai daga an ce ba a ga mutum ba, kawai sai ka sanar da matarka ka ce ta mutu?
Ai na ga Hajiya somu somun hauka aka ce zub da yau. Aka ce mai kuturu da ya ga mai kyasbi ya ce ta nan muka fara. Ai in kika ga an kai almuru ba a abu abin nan ba, shi yasa nake ta janya laɗifu.
Sule, wani irin mutum ka samu ni irin wannan? Wannan wani irin mutum ne? Bala, ka san me nake so da kai?
Na'am.
Tashi da Allah Bala, ka fita.
To.
Ka koma can wurin bakin aikinka. Bakin gate.
Ya laɗifu nake ja.
To ka tafi can ka ci gaba da yi.
To. To ai shikenan.
Hello?
In aka irin wannan sadaka gumba ake.
Ni ne.
Lahi
Na'am. Hello? Sadiya? Lafiya? Hello? Hello?
Me ya faru Sule? Sule menene? Dan Allah menene me ya faru? Ta mutun ne da gaske?
Inna, yan kidnapping ne suka kama Sadiya.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Abinda muke ji a gurin wasu yau gashi ya shigo nan gidanmu. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Sule, yanzu me abin yi? La ilaha illallah.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Shikenan, tunda ba ke son sa 'yan sanda. To inna, shikenan, a samu iyayen yarinyar nan su dan nemo wani abin na haɗa da na guri na, a haɗa kuɗin nan a je a karɓo yarinyar nan.
Haba Sule, wace irin magana kake yi? Mahaifin yarinyar nan ya rasu. Uwarta gashi nan tana fama da hawan jini. Kai kanka ka san komai na gidan nan ba su da komai. Eh, abincin da za a ci ma fafutuka ake, Sule. Kuma ka je musu da zance, ina za ka samu ko 100,000, ina za ka samu? Eh? Ai Sule, kawai ka je ka samu 100,000, to mota kama me take? Ka je ka sai da motar ka. Ai mota ka tafi miliyoyi, ka sayar ka zo ka kai musu miliyan 1 ka karɓo. To gaskiya ni ba zan yarda da sata ba. Domin wannan sata ce. Ka ɗebi kayan abincin miji ka bayar sata ce. Ka ɗiba ka ba iyayenka sata ce. Ka ɗiba ka ba maƙota sata ce. Ka ɗiba ma ka ba almajiri kayan abinci miji bai sani ba sata ce. Kowaye za ka ba kayan abinci sata ce, tunda mijinka bai sani ba, ba da izininsa kika yi ba. Idan kina so ki bayar an zo miki lura iyayenki, kina iya zuwa ki samu mijinki ko da rabin gwangwani ce. Ki ce za ki ɗebi kayan abinci kaza kaza, in ya yarda ki bayar, in bai yarda ba shikenan.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa.